Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na biyar. Written and read by Hasnat. Ku yi haƙuri, littafi na huɗu. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Kar ku manta masu sauraro na, idan wannan ne karonki na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ki danna ƙararrawar sanarwa, sannan ki like, dan Allah ku yi sharing. Na gode da kasancewarku a cikin wannan tasha mai albarka. Ci gaban labari. Da sauri ta kanta tare da tallafo ta tana mata sannu, amma ina, matar bata ma san tana yi ba, don bata cikin hayyacinta. Numfashinta ne yake ɗaukewa yana dawowa, kamar mai asma. Da sauri Muniba ta ajiye ta fita daga gidan. Da sauri tana ta hange-hange can ta ga wasu maza guda biyu sun taho za su wuce ta ƙofar gidan. Ƙarasawa ta gurin su ta ce, "Don Allah ku zo ku taimaka ku kama min mara lafiya na sa a mota." Ɗaya ne a cikinsu ya ce, "Tana ina?" "Tana cikin gidan nan." Binta suka yi suka shiga suka kamo ta. Sun zo za su sa ta a back seat sai ga maƙocinta ya taho da sauri. Ya ce, "Baiwar Allah, ɗan dakata." Kallon shi ta ce, "To baba." Ya ce, "Na ga kin zo kin ɗauki babar Faruku. ‘Yar uwarki ce? ‘Yar uwarta ce ke?" Muniba amsawa ta yi da eh, saboda ba ta son su ɓata lokaci, saboda ganin halin da take ciki. Mutumin ne ya ce, "To shikenan, amma ina shi Farukun, an gan shi ne?" Dum, gaban Muniba ya faɗi, amma saboda kar ya gano ta, ta ce, "Ana dai cigiyarsa baba, bari mu wuce saboda ba ta da lafiya sosai, zan kai ta hospital ne." Ya ce, "To Allah ya kiyaye, Allah ya ba ta lafiya, amma ke ya sunanki?" Muniba ta ce a taƙaice. Suka sa matar a boot, ta yi musu godiya. Suka sa mata matar a mota, ta yi musu godiya don kuɗin jakarta ya ƙare, da ta musu alheri. Da gudu ta ja motar ta bar layin, tana fita sai ta fara tunanin wani asibiti za ta kai ta, don in dai ta kai ta wanda suke zuwa to tabbas sai Dad ya sani. Har za ta yi kwana sai ta ga wani private a kusa da ita, Hallmark Clinic. Direct nan ta nufa. Ta shiga, tana zuwa suka yi sauri suka fito da ita. Aka ɗauko gadon saka marasa lafiya, aka saka ta a ciki, suka shiga da ita tare da bata gado. Doctors biyu ne suka rufe a kanta saboda ganin halin da take ciki. Sai da suka yi ƙoƙarin saita mata numfashinta ta hanyar sa mata oxygen, dan da ƙyar yake fitowa, sannan suka fara binciken lafiyarta. Sun ɗau dogon lokaci a kanta. Muniba tana zaune a reception. Doctor ya fito daga ɗakin ya kalle ta ya ce, "Ke ce kika kawo patient ɗin nan ko?" Ɗaga masa kai tai alamar eh. "Okay, ki same ni a office." "To," ta ce tare da tashi ta bi shi. Tana shiga ta samu wuri ta zauna. Ya kalle ta da kyau sannan ya ce, "Menene alaƙar ki da wannan matar?" Kallon shi ta ita ma ta ce, "'Yarta ce ni." "'Yarta?" "Eh." Ya ɗan ɗauki lokaci yana kallon ta sannan ya ce, "Kin ce 'yarta ce ke ko? Amma me yasa kika bari har wannan ciwukan suka yi mata nisa haka ba tare da kin ɗau mataki ba? Duk da na ga a yanda na ganki ba za a ce ba ku da shi ba ne. Me yasa haka?" Kallon shi ta ce, "Please doctor, me yake damunta?" Ɗaga kafaɗa ya ce, "Anyway, mamanki kamar yadda kika faɗa tana fama da chronic diabetes. Sannan BP ɗinta ya hau sosai, ga chronic ulcer. Nan ma Allah ya sa kin yi gaggawar kawo ta asibiti, da mawuyaci ne ta rayu. Amma za mu iyaka ƙoƙarinmu don ganin mun samu ta dawo hayyacinta. Sai dai ki taya ta da addu'a." Ta ce, "To doctor, na gode sosai." Ya ce, "Ba damuwa. Za ki je ki biya kuɗin gado da magunguna da allurai da sauran abubuwa." Kallon shi ta ce, "Nawa ne doctor?" Ya ce, "Ba a nan za ki biya ba. Ki je reception, za su nuna miki inda za ki biya. Za su faɗa miki." Ta ce, "Na gode." Tana fita daga ofis ɗin ƙasa ta sauko inda ya faɗa mata. Har ta ƙarasa sai ta tuna ba kuɗi a jakanta. Tana ƙarasawa ta tambaye su nawa ne kuɗin da za ta bayar. Wata Christian ta ɗaga ta yi kira, tana gamawa ta faɗa mata. Muniba ta tambaye ta suna da POS ne? Matar ta ce mata eh. Muniba ta bata ATM card ɗinta, ta saka mata PIN ɗinta, suka cire kuɗin. Ji ta wayanta yana ringing a jakanta, da sauri ta ɗauko, ta ga Mubina ce ke kiranta. Ɗagawa ta ce, "Hello, ya Mubi?" Mubina ta ce, Wai yau ya na ga kin daɗe baki dawo daga school ba? I hope dai lafiya. Eh ya Mubi, I'm fine, but Najma ce bata da lafiya. Na kai ta gida, shi yasa na daɗe, amma insha Allah yanzu zan ƙaraso. Ta ce, "Okay, sai kin dawo." Ta kashe. Muniba ta koma ɗakin da aka kwantar da maman Faruk. Ta kalle ta, sai ta ji kawai tana jin tausayin matar. Yanzu babbar damuwarta shine waye zai kwana da ita? Bata san a ina family ɗinsu suke ba, balle ta je ta faɗa musu a samu mai kwana da ita. Ita kuma ba za a taɓa barinta ta kwana a wani wuri ba. Yanzu ya za ta yi? Ƙwalla ce ta cika mata idonta tare da tausayin rayuwar Faruk. Ko a ina yake? Ga mahaifiyarsa cikin mawuyacin hali. To me ya same shi? Ta dai ta san Dad ya sa an sake shi. Tana ta aikin zubar da hawayen tausayin su tare da tunanin mafita. Can dabara ta faɗo mata. Tashi ce tare da fita daga reception ɗin. Ta je ta samu nurses ɗin on duty ɗin ranan. Ta ce musu za ta je gida ta dawo. Suka ce mata ba damuwa. Da sauri ta fita tare da tada motar ta ta nufi gida. Tana zuwa horn ta gateman ya buɗe mata. Ta shiga. A falo ta tarar da su gaba ɗayansu. Dan Dad ma har ya dawo. Gaishe da su tai gaba ɗaya. Mami ce ta ce, "Ya jikin Najman?" Mubina ce ta ce, Mubina ta ce ita ce bata da lafiya ko? Ta ce da sauƙi, na an ma kwantar da ita a hospital. Haɗa baki suka yi wurin cewa Allah ya bata lafiya. Ta amsa da amin. Ta ce, "Dan Allah Dad, anjima zan koma hospital ɗin don in ƙara ganin jikinta. Kuma ta ce in yi mata pepper soup ma." Dad ya ce, "To Allah ya kai mu. Sai ku je ke da Mubina, ita ma ta ga jikin. Allah ya bata lafiya." Dum ta ga gabanta ya faɗi. Dan an ce su tafi da Mubina. Ta san halinta sarai, sai ta faɗa, kuma Mubina ta tsani talaka. Amma sai ta dake kawai ta ce, "Bari na je na yi wanka." Ta haye sama. Tunani take ta yadda za ta yi dabaran da take son yi. Waya ta ɗaga ta kira numban Baba Larai. Tana ɗagawa ta ce, "Please Baba, ɗan kawo min abinci sama, ba da yawa ba, a plate." Ta ce, "To auta, ga nan zuwa." Ta kashe wayan. Tana fitowa daga wanka ta ji ana knock na door ɗinta. Ta ce, "Yes." Baba Larai ta shigo ta ajiye abincin a kan center table ta juya za ta fita. Muniba ta ce, "Dan Allah Baba, minti 2." Ta juyo ta ce, "To gani," tare da zama akan center carpet na ɗakin. Muniba ta ce, "Baba, ki zauna akan kujera mana, magana nake son mu yi, dan Allah." Ta ce, "To." Tashi ce ta koma ta zauna. Muniba ta je ta rufe ƙofar, sannan ta dawo ta ce, "Dan Allah Baba Larai, wata alfarma nake nema a gurinki." Baba Larai ta ce, "Ina jin ki auta, ki faɗi kowace irin alfarma ce, insha Allahu zan miki ita, in dai har bata fi ƙarfina ba, saboda kin fi ƙarfin komai a gurina." Muniba ta yi smiling ta ce, "Baba Larai, dan Allah asibiti nake son ki je ki dan zauna min da wata mara lafiya." Ta kwashe labarin komai ta faɗa mata. Ta ce shi Faruk ɗin ma yanzu haka ba su san inda yake ba. Ba a gan shi ba, ballantana na san inda ƴan uwansu suke. Baba Larai ta ce, "Babu damuwa auta. Ai in ka taimaki uwar wani, kai ma za a taimaki taka. In ka taimaki ɗan wani ma, haka za a taimaki naka. Kawai dai matsalar guda ɗaya ce, Hajiya, tunda kin ce yau kike so na tafi ko?" Muniba ta ce, "Mami, ba matsala ba ce, idan kin koma kicin zan kira wayanki. A zuwan Ramatu ƴarki ce ta kira. Zan faɗa miki jikin kawunsu ya tashi. Ke zaki salati tare da cewa bari ki tambayi Hajiya, insha Allahu yanzu zaki taho." Sai na kashe. Zaki tafi ki haɗa kayanki, ni kuma zan shiga cikin kicin na yi girki. Idan na gama kika ji zan fita, sai ki fito ke ma a lokacin, ni kuma zan ce zan yi dropping naki a hanya. Kin ga kenan sai mu wuce ko? But da zaki hawo sama, ta ƙofar baya kika taho ko kuma ta gaban su Daddy kika taho? Baba Larai ta ce, "Eh, ba ta nan na biyo ba, kin san bana shiga falon in dai ba kira na akai ba." Muniba ta ce, "Good, je ki Baba Larai, sai kin ji ni." Tana fita Muniba ta ce, "Na gama da wannan, yanzu ya zan yi Mubi ta zauna a gida, kar ta bi ni." Kafin ta sauka ƙasa ta kira Baba Larai ta yi komai kamar yadda ta tsara mata. Suna gama wayar ta je take faɗa wa Mami har da ƴar ƙwallarta. Mami ta ce, "To yaushe za ki tafi?" Ta ce, "Yanzu nake son tafiya, Hajiya." Mami ta ce, "Kwana nawa zaki?" Ta ce, "To zan je dai na ga jikin nashi. Duk yanda ake ciki zan kira na faɗa miki." Mami ta ce, "To shikenan." Ta tashi ta je ta ɗauko kuɗi 20K ta bata. Gashi ki kuɗin mota, sannan a siya wa mara lafiya lemo. Ta ce, "To na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Bari na je na shirya."
Muniba suna gama wayan ta sauka shaf shaf ta gama girkinta, ta dafa tea ta zuba a flask, ta saka chips da plates. Sorry, ku yi haƙuri. Ta saka cups da plates da spoon, ta ɗauko ta sa a wani basket. Ta fito ta ce, "Mami, na gama, ina ya Mubi?" Mami ta ce ta tafi ta shirya, maybe ma ta gama. Kan ta gama maganar ma sai ga ta ta sauko. Ta sha kwalliya kamar mai zuwa party. Mami ta kalle ta ta ce, "Mubina, asibitin kika yi wannan kwalliyar? Dubiya fa zaki je." Mubina ta haɗe fuska ta ce, "Mami fa kin san kwalliya a jini na take." Mami ta ce, Mubina kenan. Allah ya shirya mun ku, amma ki ɗan rage kwalliyar nan." Ta ce, "To mami, zan rage idan muka fita." Muniba ta ce, "Mami, bari mu wuce," dan a shirye take dama da hijab a jikinta. Suna fita gaban Muniba na faɗuwa ganin Baba Larai bata fito ba. Ga kuma ya Mubi ta rasa me yake mata daɗi. Har ta tada mota sun shiga sai ga Baba Larai ta fito da kaya 'yan kaɗan a 'yar jaka. Ta nufi hanyar gate. Muniba ce ta ce, "Baba Larai, bari mu yi dropping naki mana." Mubina ce ta ce, "A'a little, batta kawai ta tafi." Muniba ta ce, "Other hands, kin ga fa fita za ta yi. Mu kuma za mu fita a mota. Ta ya za mu fita a mota ita ta fita a ƙafa? Ki bari mana ko rage mata hanya sai ni." Mubina ta ce, "Kin san me yasa na ce haka? Ni fa daman taimako na zaki yi, ko in ce ki mayi. Dama ina son zuwa birthday ɗin friend ɗita. Kin san kuma mami ba ta son zuwa biki da birthday na wadda bata sani ba. Ina cikin tunanin hanyar da zan bi na samu mafita ba tare da mami ta tambaye ni inda zani ba. Dad ya ce na je na kira ki yanzu. Yanzu ajiye ni zaki a gurin party ɗin, sai ki wuce. Idan kika gama da hospital ɗin sai ki biyo mu tafi, kin ji sisi na?" Wani daɗi Muniba ta ji a ranta, ta ce, "Alhamdulillahi." A fili kuma ta ce, "To my best, but please ki yi haƙuri mu tafi da Baba Larai. Idan na sauke ki sai na wuce, ita ma na sata a mota ko?" Mubina ta ce, "Ba matsala, mu je." Suka tafi. Suna zuwa hospital, Muniba direct ɗakin da aka kwantar da maman Faruk ta nufa. Bayan sun gaisa da nurses ɗin da ta gani, tana zuwa ta ce, "Baba Larai, kin ga matar?" Baba Larai ta ce, "Eh, Allah ya bata lafiya." Ta ce, "Amin." Muniba ta kama hannun matar ta ce, "Allah ya baki lafiya mama." A hankali ta faɗa. Jita matar ta ce, "Amin, na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Da ma a ce ina gani, da na ga fuskar ki 'yata." Mamaki ne ya kama ta, ta ce, "Dama ba ta gani? Allah sarki, ashe ma makauniya ce. Dama ta farfaɗo." Sai ga wata nurse ta shigo ɗakin Muniba ta tambaye ta yaushe ta farfaɗo. Nurse ɗin ta ce tun bayan tafiyarki, har ta tambaye ni ma waye ya kawo ta nan. Yanzu kin tawo mata da abinci ne? Muniba ta ce, "Eh, gashi." Ta ce, "To ki ba ta ɗan samu ta ci, dan allurorin da ake mata idan bata ci abinci ba jiri za ta dinga ji." Muniba ta ce, "Tom, insha Allahu." Ta faɗa tare da zuba mata abincin, amma matar ta ce ta ƙoshi. Muniba ta kalle ta ta marairaice ta ce, "Dan Allah mama ki ci, in baki ci ba ba zan ji daɗi ba. Kuma kin ji me nurse ɗin nan ta ce, me nurse ɗin nan ta ce." Matar ta ce, Da da akwai ruwan zafi da na sha sai ya fi min daɗi." Muniba ta ce akwai, ta haɗa mata tea mai kauri ta bata ta sha. Sun ɗan zauna na wani lokaci sannan Muniba ta kalli maman Faruk ta ce, "Mama, ni zan wuce gida, ga Baba Larai za ta dinga kula da ke har Allah ya sa ki samu lafiya." Ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi Muniba." Muniba ta tashi tare da yi musu sallama ta fita. Tun daga wannan ranar kullum Muniba sai ta je asibiti da safe da yamma. Ganin da ta mami za ta iya gane ta idan ta ga kullum sai ta yi girki ta tafi da shi. Yasa take siyan abinci a restaurant tana kai musu kuɗi, kuɗi kuma ba ta da matsala. Da kuɗinta na school da Dad ke saka mata a account ɗinta, da shi ta yi ta amfani tana siya ma Baba Larai da mama abinci. Sai da suka yi sati ɗaya sannan aka sallame su suka koma gida. Ran da suka koma gidan ya ƙara yin datti sosai. Muniba ita da Baba Larai suka gyara wa maman Faruk gidan. Yayi fes har ɗakinta. Wani ɗaki ta gani labulen ɗakin yayi daƙa-daƙa daga waje. Ta kalli mama ta ce, "Mama, wannan ɗakin waye ne?" Mama ta ce, "Ɗakin Faruk ne." Muniba ta ce, "Ayya, bari na gyara mishi. Ki yi haƙuri mama, insha Allahu za a gan shi. Ki yi ta yi masa addu'a, don ita ce za ta addu'a." Ta ce, "Insha Allahu." Muniba tana buɗe ƙofar ɗakin, abin da ta gani ne ya ƙara ba ta tsoro. Ba shiri ta sulale a ƙasa sumammiya. To masu sauraro na, zan dakata a nan.
A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode, na gode sosai. Kar ku manta, idan wannan ne karonki na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ki danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ki subscribing. Don Allah ku ci gaba da mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode sosai.